Sihiri kafirci ne. Wadda ya rungumi sihiri, to ya rungumi kishiyar imani da musulunci. To sai aka rungumi tsafe-tsafe. Duk abin da da su zo da shi, in kana so ku yi balancing, sai ka ajiye addini a gefe. Duk yadda ka yarda da abin da suka zo da shi, in dai kana riƙe da addini, ba da a tafi da kai ba. Kowane ɓangare, kowane ɓangare na rayuwar mutane, in dai wani abu ne da mutane suke buƙata a rayuwa, to da ka samu an shigo da harkokin tsafe-tsafe a cikinsa, illa man rahim Allah. Shi yasa ba abin da za ka ma kanka gata kamar ka riƙe addini da imani. Wannan siyasa da kaga ake da sauransu, akwai waɗanda kamar imani ne. Idan ma ba za ka shiga harkan tsafe-tsafe ba, akwai miyagun matsafa da ake ganin kamar dole ne ma sai ka haɗa da su kafin ka iya cin zaɓe. Suna nan. Wannan kujera da kaga ake tabo, ake tafa fituka, wannan na neman abu kaza, sai wadda Allah ya ma rahama. Amma na da wahala, na da wahala wadda bai san addini bai shiga ba a haɗa shi da wani matsafi da za a je a yi harkan tsafe-tsafe ba. Haka in kasuwan da ba su san addini ba, su ma sun shiga harkan tsafe-tsafe. Harkan ofis fa wannan da ka gani ana tsafe-tsafe. Harkan ofis ana tsafe-tsafe, ana yi. Ƙwallo wannan da kaga ƙwallo da ake ƙwallo, ba fa ƙaramin tsafe-tsafe ake a harkan bol ba. Wani filin ƙwallon, kafin a je a yi ƙwallon, sai an je an yi binne-binne a filin ƙwallon. Haka ne, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Filin ma sai an je an yi tsafe-tsafe a filin kafin a zo a buga bol. Yana a zo a buga bol. Yana faruwa. Harkan tsafi ya shiga abubuwa da yawa na rayuwar al'umma. Harkan tsafe-tsafe ya shiga abubuwa da yawa na rayuwar al'umma. Wai kuma me duk ake buƙata? Duk abin da ake buƙata shine duniya.